Babu wanda ya hargitsa Najeriya kamar Buhari, in ji Mahadi Shehu.
Irin gwamnatin Buhari da makaraban tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau ba a taɓa zalima gwamnati irin gwamnatin Muhammadu Buhari ba.
Tun lokacin da Buhari yana kan kujerar mulkin Najeriya ake ta aika masa zafafan saƙonni, kuma har ya sauka daga mulkin ma ba a daina aika masa ba. Amma ba a taɓa yi wa Buharin wankin babban bargo kamar wannan da Mahadi Shehu ya yi masa ba. Shi dai Muhammadu Buhari ya kafa wani babban tarihi a Najeriya wanda ba wani mutum da ya taɓa kafa irinsa har izuwa wannan lokacin. Tarihin kuma da Buharin ya kafa shi ne kaf Najeriya, gabas da yammanta, kudinta da arewanta, babu wanda ya kai Buhari farin jini. Haka kuma kaf Najeriya, gabas da yamma, kudu da arewa, babu wanda ya kai Buhari baƙin jini. Wannan shine tarihi na musamman da Buhari ya kafa. A Najeriya ya fi kowa farin jini, haka kuma ya fi kowa baƙin jini. Kafin a zaɓi Buhari ya zama shugaban ƙasar Najeriya, ba wanda ya kai shi farin jini a ƙasar, musamman ɓangaren 'yan siyasa. Domin duk kusan talakawan Najeriya a lokacin sun gamsu sun kuma yadda cewa Buhari shi kaɗai ne wanda aka yadda da shi, kuma shi kaɗai ne mai amana wanda zai iya gyara Najeriya. Sai dai kuma kwatsam 'yan Najeriya sai suka ga saɓanin abin da suka yi tsammani daga gurin Buhari, wato bayan an yi zaɓe ya kuma lashe zaɓen. Inda yanzu kuma yawancin 'yan Najeriya suka dawo daga rakiyar Buhari. Ga kuma kaɗan daga cikin abin da wasu 'yan ƙasar suke faɗa akan Buhari daga bakin Mahadi Shehu.
Ga abin da ba sa so su ji ina faɗa, zan maimaita shi, kuma ko za a mutu zan ci gaba da maimaita wannan maganar. Shine tun daga zamanin Annabi Adamu har ya zuwa yau ba a taɓa shugaba da maƙarrabai da suka ci amanan mutane ba, suka yaudari mutane, suka ha'ince su, suka karya ƙasa, suka kashe ƙasa, suka wulaƙantar da ƙasa, kuma suka yi mirsisi irin gwamnatin Buhari da makaraban tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau ba a taɓa zalima gwamnati irin gwamnatin Muhammadu Buhari ba. Wannan ina ƙara maimaitawa ne, ita ce maganar da ba a so, kuma wallahi ko za a mutu ko ina na samu dama sai na maimaita wannan maganar. Wannan maganar ba ƙarya ba ce ba. Ga kuma magana ta biyu ba sa so. Na ce gwamnatin Muhammadu Buhari da makarrabansa na kusa-kusa da na nesa-nesa su suka kawo tsananin talauci a ƙasar nan da yunwa da fatara, su suka kawo karayar arziki ta mutane, 'yan kasuwa da manoma, su suka kawo ƙasar nan duk wani bala'i da muke ciki sanadiyar rashin iya makaman iya mulki na Buhari, wanda ya zo ya yi kuka, ya yi bara, ya yi takutuwa, ya yi 'yan murya, mutane suka ba shi kuɗi, mu muka ba shi kuɗi, ni na ba shi kuɗi, da yawan kuka ba shi kuɗi, ya hau mulkin ya nuna mana cewa lallai shi Buhari ne da ake gama. Dama can an ce mamu wallahi mu yi hankali da shi, wallahi zai kai mu. Shi yasa ake cewa Buhari na yara, yaro ne bai san Buhari ba. Ni tun daga shekara biyu bayan ya hau mulki na ga ya kashe shekara biyu cewa PDP ta yi kaza, PDP ta ce mutum mun shiga uku, ba za a je ko ina ba. Tun daga ran nan na zara hannuna na fahimci cewa wallahi ba abin da zai ɗabbaka ma ƙasar nan illa bala'i da tashi hankali. Ƙarƙashin shi an kashe dubban mutane, an talauta miliyoyin mutane, an ƙon dukiya wadda ba ta da iyaka. Ko kuma so suke a yaba mashi, ba za a yaba ba, ba za a bari ba, ba za a fasa ba, ba za a fasa ba da cewa babban haɗarin da ya faɗa ba Najeriya wallahi shine Buhari. Haɗarin Buhari ya fi Ebola, ya fi HIV, ya fi COVID-19, ya fi tsunami haɗari.